Ubangiji Allah ka raba mu da ƙawaye irin ƙawayen Murja. Allah ka raba mu da ƙawaye ƙawaye irin na Murja. Wallahi ƙawayen Murja kaso 10 daga cikin ku kun yi asara tsora ta rai. Saboda duk abin da yake faruwa da Murja, ko fitowa kuka ba da haƙuri, ai za ta ji daɗi. Ba wai ina wannan abin ba ne wai dan munafunci. Yau ku fito ku ce dan Allah abin da Murja ta yi ta yi kuskure, a yi haƙuri. Babu ɗaya da ta fito ta yi wannan. Inda gurin yawo ne, kun iya kiranta a waya ta zo ta abin da ya dace da wanda bai dace ba. Gashi nan bala'i ya wankan tsarki ya afka mata, tarin guda ɗaya babu, asararru. Kuma duk wacce ta zai ta kafe ni, wallahi sai ne mata kafe wadda ta mutu ba ta manta ba, saboda akwai manya-manyan record ɗinku da nake riƙe da su, wanda ko mace ɗaya ta min tari in na kashi aka ringa ɗaure ki har sai igiya ce rara. Ba ku da wata rana sai ta bala'i da masifa. Kun iya kiranta a zo a yi bidiyo, gashi nan da bala'i ya same ta, ko ku fito ku ba da haƙuri akan abin da ta yi, a yi haƙuri a yafe mata, babu ɗaya da ta fito ta yi. Gashi nan abin ma ya wuce kanta ya koma kan mahaifiyarta. Ƙananun karuwai sun fito suna zagin babata, babu ɗaya da a cikin ku ta iya tankawa. Sunan wai kunan ƙawaye ne na gari. A ina kuke na ƙawaye na gari don uban babanku? Ba ku da wata rana dai ku taya ta te abin da ya dace da wanda bata dace ba. Za ku zo in te abu ku gaya mata gaskiya, wannan da kika bai dace ba, abu kaza in kika shine ya dace. Ko kuma lokacin da ta fito daga prison, ku na gindin na ta kawayenta ku.